بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وأهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين، أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب، يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 17 ga Ramadan, hijira ta 1444, ya dace da 8 ga watan 4, shekara ta 2023. Za mu karasa Suratul Ahzabi a yau, insha Allah, daga aya ta 69. Wannan darasi yana ɗauke da bayani akan cutarwa ga Annabi Musa alaihi salam. Allah Maɗaukaki ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kalladina azaw Musa, kada ku zama kamar waɗanda suka cuci Annabi Musa alaihi salam. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya barrantar da shi, Allah ya wanke shi daga abin da suka faɗa. Wa kana inda Allahi wajiha, kuma Annabi Musa ya kasance mai matsayi a wajen Allah. Idan aka ce alwajihu, mai matsayi, wannan kalmar ta zo game da Annabi Isa shi ma. Allah Maɗaukaki ya tabbatar da wannan kalma akan Annabi Isa a suratu Ali Imran, wajihan fi dunya wal akhirah. Idan Allah ya ce ma bawansa alwajihu, yana nufin al'azimul qadri arrafi'ul manzila. Annabi Musa ya kasance mai babban matsayi, kimarsa tana da girma a wajen Allah. To wannan shi yake nuna Annabi Musa babban manzo ne. Annabi Musa babban manzo ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari alal ijmal, ya ba mu labari a dunkule akan cewar Banu Isra'ila a zau Musa alaihi salam, sun cuci Annabi Musa alaihi salam. Me yasa aka ce a dunkule? Lam yubayyin ala nahwin min at-tafsil. Allah bai bayyana mana daki-daki ga irin cutar wanda Banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa alaihi salam ba. Yani nau'u min at-tafsili, nau'u hadha al-iza'i wa haqiqatihi, yaya cutar take, yaya haƙiƙanin cutar take, Allah bai faɗa ba. Amma dai kaga wannan aya ta nuna lallai Banu Isra'ila sun cuci Annabi Musa. Kuma Allah yana cewa mabiyan Annabi Muhammad, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kada ku zama kamar Banu Isra'ila, kada kuma ku cuci Annabi Muhammad kamar yadda Banu Isra'ila suka cuci Annabi Musa alaihi salam. To sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ita wannan ayar, ba ta bayyana irin cutar da Banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa alaihi salam ba, amma an samu labari daga bakin manzon Allah. An samu labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu bayyana hadha al-mujmal wa fassalahu. Wannan bayani da Allah ya dunkula shi, Annabi Muhammad ya warware, Annabi ya ba mu labari. Dama aikin manzon Allah kenan. Allah ya saukar da Alƙur'ani don Annabi Muhammad ya riƙa bayani. To bayanin Annabi yana Sahihul Bukhari, kitabu ahadith al-anbiya, babu tufanin min as-saili, hadisi na 3223, da kuma kitabul gusli, yana babu man iktasala uryanan wahdahu fil khalwa, hadisi na 278, kuma yana Sahihu Muslim, babun min fada'il Musa alaihi salam, hadisin 339. Shi labarin nan ya samu riwaya na hadisai daban-daban. Baya ga cewar hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, kuma yana Sunan Tirmizi, al-Musnadul Imami Ahmad, littafin hadisi masu yawan gaske. Haka nan kitabul musannafati, kamar kitabul musannaf na Al-Hafiz Abdulrazzaq, da littafan tafsiri. Kusan duk wani littafin tafsiri in ka duba, za ka ga malaman tafsiri suna aje hadisi a ƙarƙashin fassarar wannan aya. Annabi ya fassara wannan ayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani game da labari dangane da abin da Allah yake gaya mana cewa Banu Isra'ila sun cuci Annabi Musa alaihi salam. Wannan ya zo ta riwayar Abu Huraira. Waɗanda suka ruwaito hadisin ba wai Abu Huraira ba ne kaɗai, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Anas bin Malik. Kaga kenan sahabbai da suka ba da labarin ba mutum ɗaya ba ne. To amma ba shakka labarin da Abu Huraira ya bayar Shi ya fi inganci. Saboda haka yasa da aka ga malamai sun fi rinjayar da wannan labari a littafan hadisi, musamman da yake hadisin Abu Huraira muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, kuma lafuzan sun kusan su zama iri ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, inna Musa alaihi salam. Annabi ya ce shi Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata gare shi. Kaga kenan ba wai sahabbai ba ne kaɗai, shi kansa annabi idan zai ba da labarin annabawa, idan ya kira sunan annabi sai ya gabatar da sallamarsa gare shi. Karka ɗauka wai sahabbai ne suke yin haka, a'a, shi kansa manzon Allah haka yake. In ya ce inna Musa, sai ce alaihi salam. Kuma babu laifi don ka ce alaihi salatu wassalam, saboda salati ga kowane annabi daidai yake da salati ga annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce inna Musa alaihi salam, lallai Annabi Musa kana rajulan hayyiyan sittiran, mutum ne mai kunya, mai son ya rufe jikinsa. Annabi Musa alaihi salam ya samu wannan shaida daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce Annabi Musa rajulan hayyiyan satiran ma yura min jildihi shay'un. Da annabi ya ce mutum ne mai rufe jikinsa, shi Annabi Musa, manzon Allah yake ba da labarinsa. To sai manzon Allah ya nuna mana cewar tsarin Annabi Musa daban ne da na kowane ɗan adam. Saboda shi Annabi Musa, kaga baya ga cewar manzon Allah ya ce mar satiran, mutum ne mai son sutura, amma duk da haka sai annabi ya bayyana ya ce ma yura min jildihi shay'un, ba a iya ganin wani abu na fatar Annabi Musa. Wato duk wanda kake tsammanin yana da kunya a duniya, a bayan Annabi Musa alaihi salam ne. Annabi Musa mutum ne mai tsananin kunya, kuma don haka ya sa mutum ne wanda baya son ɗan adam ya ga al'aurarsa, baya so. Saboda haka Annabi Musa bai sa kaya ɗaya, in ya sa wannan ya ɗora wannan akan wancan ya ɗora, bayan da za a yi kaga jikin Annabi Musa. To wannan shi ke nuna kamala, shi ke nuna kamalarsa, yana nuna babban mutum ne. Shi yasa a ƙarshen ayin Allah ya ce wa kana inda Allah wajiha, Annabi Musa yana da daraja a wajen Allah. To shine Ibn Hajar ya ce wannan yana nuna cewar shi Annabi Musa alaihi salam wannan ɗabi'arsa ce, ba wai shari'ar Allah ne ta sa shi ya zama mai tsananin kunya ɗin nan ba. Ka san akwai kunya ta ɗabi'a, akwai kunya ta ɗabi'a. Allah maɗaukaki yakan ɗora mutum akan kyakkyawan hali. Ta Annabi Musa alaihi salam yana cikin mutanen da Allah ya ɗora su akan irin wannan hali. Mutum ne mai kunya, saboda haka in ya tashi sa kaya, yana sa kayan da yawa, baya son a ga fatar jikinsa. Manzon Allah ya ce fa'azahu man azahu min bani Isra'il. Dalilin wannan kunya ta Annabi Musa, a dalilin yawan suturar da Annabi Musa yake sawa, sai aka samu dama, aka samu kafa da mai iya cutar da shi ya cutar da shi. Wato sai aka samu wata damar da maƙiyansa za su yi amfani da ita su yayata labari mara kyau a kan shi. Shi sa annabi ya ce fa'azahu man azahu, wanda ya cuci Annabi Musa sai ya cuce shi a dalilin wannan hali na Annabi Musa alaihi salam. Faƙalu, saboda haka suke ta yayatawa, ma yastatiru hadha tasattura illa min aibin bijildihi. Shi Annabi Musa ai ba abin da yasa yake rufe jikinsa ɗin nan, ya sa tufafi wannan akan wannan ya rufe, ba mai iya ganin jikin shi. Ai abin da yasa yake haka saboda yana da wani aibu ne a fatar jikinsa, yana da wani aibu a fatar jikinsa, baya son mutane su gani.
Shi yasa yake ɓoyewa. Imma barasun, ko dai yana da baras, ko dai yana da baras, cutar baras a fatar jikinsa, saboda haka yasa yake rufewa, baya son mutane su gani. Wa imma udura, ko yana da ciwon gwaiwa, shine kumburin maraina. Don haka sai Annabi Musa ya sa riga, ya sa riga ya rufe, ba mai ganin al'aurarsa saboda yana da wannan aibu. Idan aka ce udura, ana nufin nafkhatun fil khusiya, cutar da take sa wato marainan namiji su girma, su girma. To suka ce Annabi Musa yana da irin wannan cuta. Suka ce wa imma afatun, ko dai a samu akwai wata mummunan cuta a tare da shi. Amma lallai akwai dalilin da yasa Annabi Musa yake rufe jikinsa, baya son mutane su ga fatar jikin shi. To wannan maganar da suka yi suke yayatawa, kai za ka ɗauka magana ƙarama ce, babba ce. Domin me? Ta dalilin ta mutane za su ƙi yarda da gaskiyar Annabi Musa alaihi salam. Za su ƙi yarda da gaskiyar Annabi Musa saboda me? Saboda su manzannin Allah, Allah Maɗaukaki yana musu kariya daga munanan cututtuka. Allah yana ba su wannan kariyan, kuma haka ne. Saboda haka suke yayata wannan. Idan suka yayata, idan Annabi Musa ya zo ya wa'azi, sai ce, a kai haba, mutumin da yake da wannan ciwo yaushe zai zama ɗan saƙon Allah? Annabi ya ce wa inna Allah azza wa jalla arada an yubarri'ahu mimma qalu. Allah ya yi nufin ya wanke Annabi Musa. Da Allah ya yi nufin wanke Annabi Musa, to sai Allah ya tsara. Wa inna Musa alaihi salam khala yawman wahdahu. Annabi Musa ya keɓe a rafi shi kaɗai. To shine Ibn Hajar ya ce kaga wannan keɓewar da Annabi Musa ya yi na wanka shi kaɗai, saboda wancan halitta da Allah ya ɗora shi a kai ne na kunya, halittarsa ta kunya, baya son ɗan adam ya ga jikin shi. To su kuma Banu Isra'il sukan yi tsirara su haɗu a rafi suna wankan su tare. Bi mahdarin minhum, yani kana ja'izan fi shar'i. Ibn Hajar ya ce a shari'ar su wannan ba laifi ba ne, domin kar ka ɗauka duk abin da aka haramta shi a yau a zamanin dama haram ne. A'a, ba duka ba ne. Akwai abin da yanzu haram ne amma a zamanin da halal ne. A yanzu mu gare mu halal ne, amma a zamanin da wannan abin ba haram ba ne, halal ne a zamanin wani annabi. To Allah yana shar'anta abin da ya so. Ba lallai ba ne ya zama abin da kake tunanin bai kamata ba a yanzu, a wancan zamanin wannan tunanin baya cikin kwakwalwar mutane. Kai yanzu za ka ga, ya za a ce maza da mata su haɗu a rafi ana wanka, wannan ai abin kunya ne. To a zamanin yanzu ne, saboda karantarwar manzon Allah ya kyamaci haka, shi yasa tunanin ka ma ya ginu akan haka, baka ganin abu ne mai kyau, mara kyau. Saboda haka shi Annabi Musa alaihi salam a wancan zamani wannan ba laifi ba ne. Ibn Hajar ce inna maktasala Musa wahdahu istihya'an. Abin da yasa Annabi Musa ya keɓe yayi wanka shi kadai ba domin Allah ya hana ba ne a wancan lokacin, saboda me? Saboda kunya, halittar wannan halitta ta kunya da take tare da shi. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya gina halittar annabawa gaba ɗayansu akan kamala. Saboda haka duk abin da ya zama ba kamala ba ne, to ko da a shari'arsu ɗin halal ne, shi annabin za ka samu Allah ya tsarkake shi. To kaga a zamanin Annabi Musa alaihi salam wannan abin ba haram ba ne, maza da mata su haɗu a rafi a yi tsirara. Amma a zamanin Annabi Muhammad haramun ne, babu shakka. Domin akwai ranar da manzon Allah ya ga wani mutum yana wanka shi kaɗai a tsakar gida, manzon Allah ya hau minbari ya kama huduba. Don haka wannan haramun ne a sunnar Manzon Allah, maza da mata su yi wanka ko namiji ya riƙa wanka ma inda za a gan shi, wannan ba da kyau. To lokacin da Annabi Musa ya keɓe, in ji manzon Allah, fa inna Musa alaihi salam khala yawman wahdahu.
Annabi Musa ya keɓe shi kaɗai, su banu Isra'ila suna can a gefe a rafi. Fa wada'a thiyabahu ala hajarin, ya tuɓe tufafinsa kaf ya ɗora akan dutse, sun magtasala, sannan yayi wanka. To me yake nuna maka? Daidai wannan gaba tana nuna maka Annabi Musa ya yi tsirara kafin ya yi wanka. Ashe wanka don ka yi tsiraici kafin ka yi wanka, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Saboda haka ya sa al'imam Bukhari ya ɗauko wannan labarin na Annabi Musa ya saka ya masa babi, yana ƙarƙashin kitabul gusli, ya masa babi manigta sala uriyanan, sunan babin kenan da al-Imam Bukhari yayi. Wato kamar yana cewa ina hukuncin mutumin da yayi wanka tsirara. Sai al-Imam Bukhari ya kawo labarin Annabi Musa. Wa ya ba da labarin Annabi Musa? Annabi Muhammad. Inda a ce akwai wani abu mara kyau a cikin labarin Annabi, zai ce to ban da wannan, amma Annabi Muhammad bai hana ba. Wannan shi ya nuna cewar ka tuɓe tsirara idan za ka yi wanka ba laifi ba ne. Don mutum ya yi tsirara kafin ya yi wanka ba laifi ba ne. Shi ne Ibn Hajar cewa alaihi bawwabal musannifu fil gusli. Saboda haka yasa Imam Bukhari musamman yayi babi don yayi magana akan haka. Falamma faraga, manzon Allah ya ce a lokacin da Annabi Musa ya gama wanka, aqbala ila thiyabihi, sai ya doshi tufafinsa, li akhudha, saboda ya ɗauka. Shi kaga tufafin suna gefe can saboda kar ruwa ya bata su. Da Annabi Musa ya gama wanka sai ya doshi inda tufafin yake. Wa innal hajara ada bi thawbihi, dutse kawai sai ya ruga da tufafin Annabi Musa alaihi salam. Dutse yana gudu. Fa akhadha Musa asahu, Annabi Musa sai ya wawuro sandansa. Fa talaba al-hajar, yana bin dutsen yana cewa saubi ya hajaru, tufafina ya kai dutse, tsaya ka ban tufafi, in ji Annabi Musa. Kaga shi Annabi Musa baya mamaki Allah yana iya sa dutse yayi hakan. A shi wannan ba abin mamaki ba ne, amma ya bashi kayan shi. Shi baya mamakin gudun dutsen, ba wai gudun dutsen ba ne ya bashi mamaki, saboda baya mamakin ikon Allah, amma yana bashi umarni ya bashi kayansa. Hattantaha ila mala'in min bani Isra'il. Don haka yasa a farkon labarin Annabi Muhammad ya ce a Allah ya yi nufin ya wanke Annabi Musa. Kaga tunda Allah ne ya nufi, a dutsen nan zai iya gudu. Inda Allah bai yi nufi ba, dutsen ba zai iya gudu ba. Wannan dutse bai tsaya ba sai a tsakiyar jama'ar Banu Isra'ila, a inda Banu Isra'ila suka taru suna wanka. Fara'auhu uryanan, manzon Allah ya ce sun gan shi tsirara. To sai annabi ya ce ahsanan nasi khalqan, a duk mutane babu wanda ya kai shi kyan halitta. Da sun ɗauka saboda aibu ne, a'a, saboda kunyar da Allah ya halicce shi da ita. To shine sai a ƙarshe manzon Allah ya ce wa abra'ahu mimma kanu yaqulun, Allah ya barrantar da Annabi Musa daga abin da banu Isra'ila suke faɗa a kan shi. To wannan shine ainihin dalilin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ma wannan dutse ya gudu da tufafin Annabi Musa alaihi salam. Wa qala, annabi ya ce wa qamal hajaru, a lokacin da dutsen ya tsaya, dama Annabi Musa ya taho da sanda ai, to Annabi Musa bai ƙyale shi ba. Fa akhadha thawbahu, sai da ya fara ɗauke tufafin tukuna, ya ɗauki tufafin wa labisahu, ya saka dan kare fara dukan dutse ya sake gudu. Saboda haka sai da ya ɗauki tufafinsa ya sa. To wa tafiqa bil hajri darban bi asab, ya dinga dukan wannan dutsen da sandan shi Annabi Musa. Kaga Annabi Musa ya gane tunda zai iya gudu zai ji zafi ai. Shine sai manzon Allah ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, inna bil hajari na lanadaban, sai da wannan dutse yayi tabo jikinsa.
Yanda ka san mutum idan an dake shi jikin yayi tabo, dutsen nan sai da jikinsa yayi tabo. Bugun Annabi Musa, ashe bugun manzanni yana da yawa, yana da ƙarfi. Annabi ya ce min athari asa, saboda tasirin sandar Annabi Musa. Kuma Annabi Musa bai bar shi ba sai da ya dake shi bi sitti darabatin. Wannan ita ce riwaya mafi inganci. Sai da ya masa bugu shida, sau shida Annabi Musa yana dukan wannan dutsen. To lokacin da Annabi Musa dutsen nan ya tsaya a tsakiyar Banu Isra'il, faƙala sai suna cewa qatalallahu al-affakina, Allah ka tsine wa makareta, Allah ka tsine wa makareta. Duk wanda ya ga Annabi Musa ya ce ashe waɗannan mutane tsinanu ne. Wa kanat bara'atuhu, sai ya zama dalilin barrantar Annabi Musa alaihi salam. Fadhalika shine dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kalladina azaw Musa, kada ku kasance kamar waɗancan da suka cuci Annabi Musa alaihi salam. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya wanke Annabi Musa daga abin da suka faɗa. Wa kana inda Allahi wajiha, Annabi Musa ya kasance mai matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan labari ba wai al-Imam Bukhari kada ya kawo ba, kamar yadda muka ce labarin nan ya samu riwayar Anas bin Malik da kuma Abdullah bin Abbas. Riwayar ta samu hadisin Abu Huraira da hadisin Anas bin Malik da kuma hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara yadda gare su gaba ɗaya. To wannan labari gashi dai hadisi ne mai inganci wanda ya da littafan hadisi daban-daban, kuma a tsawon tarihi ba a taɓa samun wani malami da ya ce ƙarya ne ba, ba a taɓa samu ba, saboda hadisi ne mai isnadi kuma ingantacce. Amma duk da haka an samu wasu maƙiya Allah waɗanda suke sukan wannan hadisin. Akwai maƙiya Allah da suke sukan wannan hadisi, saboda haka suna kawo maganganu daban-daban. Don me za a ce annabin Allah ya yi tsiraici, wasu sun gani? Ai labarin ya taho da ma'anarsa a haɗe. Ai manzon Allah ya faɗa, ya ce Allah ya so ya wanke Annabi Musa. Idan ku Allah zai wanke Annabi Musa, wanda ake cewa yana da aibu ga al'aurarsa, ta ya za a yi a wanke shi? Dole sai an nuna al'aurar duniya ta gani. Idan ba a nuna ba, me zai faru? Za a ƙaryata manzanci Annabi Musa. So kaga an kawo gaba ta larura, gaba ta larura wanda ta sa babu makawa. Wannan shine kadai, wannan ita ce kadai hanya da za a iya wanke Annabi Musa alaihi salam. Shi saboda haka yasa Allah ya yi. Kuma in ka lura a wancan lokacin ma da Allah ya yi hakan, ganin al'auran wani ba haram ba ne. Ai abin da manzon Allah ya faɗa mana kenan. Dan ka ga al'auran wani, wannan ba laifi ba ne a wancan zamani. Me yasa Annabi Musa yake warewa? Ba wai Allah ya hana ba ne. Wannan ɗabi'ar da Allah ya halicce shi da ita na kunya, cewa abin da suke yin abin kunya ne, amma dai ba haram ba ne. Kaga sai da aka zo zamanin Annabi Muhammad sai ya tabbata wannan abin da suke aikatawa haramun ne. To don haka aka samu waɗanda suke sukan wannan hadisi. Na yi magana akan wannan hadisin a darasin arba'una hadis da muke sharhi akan hadisi na 20. Kuma akwai wani littafi muhimmi wanda wani malami ya rubuta, ana ce mai Dalalatu Munkiri Sunna. Dalalatu Munkiri Sunna. Malamin ya rasu, amma littafinsa yana da kima ƙwarai. Shine Sheikh Taha bin Dusuki, ana ce masa Alhabashi, a shafi na 386. Wannan malamin ya ce wa zalika li anna al-anbiya war rusula humul qadatu fi umamihim. Manzanni da annabawa su ne jagorori ga al'ummominsu. Wa zu'ama bayna aqwamihim. Wa hadha yaqtadi bid-darura an yakuna al-qa'idu aw az-za'imu mukhalatan li afrad ummatihi qariban minhum.
Annabin Allah shugaba ne, jagora ne, abin misali ne. To saboda haka ya kamata a ce duk sa'ilin da mutane suke taro, wannan annabin ya kasance yana tare da su. Walau usiba ahadun anbiya bi maradin kalbarasi wa huwa maradun mu'iddun yantaqilu min jildin ila jildin bil mumasati. Idan aka ce Annabi Musa yana da wannan ciwo na albaras, ciwon albaras ciwo ne da yake iya kama mutane, yana ƙaura daga jikin wannan ya koma wannan. To saboda haka da suka ce Annabi Musa yana da wannan ciwo, kaga ya nuna kenan Annabi Musa ba zai riƙa hulɗa da mutane ba, domin me? Zai harbe su da wannan ciwo. To kaga an samu gaban shubuha, kuma shubuha ta yi ƙarfi babu shakka. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara kariya ga Annabi Musa alaihi salam. Sannan idan ka dubi yadda labarin ya taho, Annabi Musa ya dake wannan dutse, nan ma makiya Allah suke cewa to annabin Allah kuma ya zai dake dutse, dutse mai laifinsa? Kaga nan ma shubha ce ta yadda za a doki hankalin mutane akan hadisin ba gaskiya ba ne. Dan me Annabi Musa zai dake dutse? To babu shakka dan Annabi Musa ya yi umarni ko ya yi wani abu ga dutse, wannan bai zama sabo ba. Duka manzannin Allah wannan yana iya faruwa da su. Akwai misali da Annabi Muhammad a lokacin da manzan Allah yake Madina, da shi da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, Allah ya kara musu yarda. Akwai ranar da suka hau kan dutsen Uhud, farajafa bihim, sai aka yi girgizan ƙasa. Ana girgizan ƙasa, faƙalu, sai annabi ya ce usbut Uhudun. Manzon Allah ya ce usbut Uhudun, ya kai Uhudu ka tsaya. Annabi yake umarni ga Uhudu, ya kai dutsen Uhudu ka tsaya cik. In ce fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Waɗanda suke kanka ba ƙananan mutane ba ne, in ji manzon Allah. Ya ce daga annabin Allah sai siddiƙi sai shahidai guda biyu. Don haka baka da dalilin da zai sa ka yi motsi. Manzon Allah yana faɗa dutsen Uhudu sai ya tsaya cik, babu sauran girgiza. To abin da annabi ya yi da abin da Annabi Musa ya yi kusan ɗaya ne. Annabi Musa yana umarni ga dutse, kai dutse tsaya. Nan ma annabi Muhammad yana umarni ga dutse, kai dutse ka tsaya ka daina rawa. Abinda ya bambanta su, shi Annabi Musa ya daki dutsen, shi kuma manzon Allah bai dukan ba. Amma dai ya gwada cewa abin da suka aikata kusan ɗaya ne. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabu fada'il sahaba, yana inda al-Imam Bukhari ya babi inda annabi yake cewa law kuntu muttakhidan khalilan, yana nuna darajar sayyiduna Abubakar, saboda annabi ya ce waɗanda suke kanka daga annabi sai siddiƙi. Kaga annabi ya tabbatar da sayyiduna Abubakar siddiƙun ne. Waɗanda suke kanka daga annabin Allah sai siddiƙi sai shahidai guda biyu. Kaga Sayyidina Umar shahidi ne, Sayyidina Usman ma shahidi ne, Allah ya kara musu yarda. To akwai hadisin Jabir bin Samura. Jabir bin Samura, Allah ya kara masa yarda, ya ce annabi ya daɗe yana ba da labari lokacin yana garin Madina, yana cewa inni la'arifu hajaran bi Makka. Manzon Allah yana gaya masa habbai, wato tun kafin Allah ya ba mu annabi manzanci, tun kafin annabi ya zama manzo, idan yana tafiya a bayan gari ne a Makka, idan annabi ya zo wucewa sai wannan dutsen ya ce assalamu alaika ya nabiyullah. Wannan dutsen sai ya yi sallama ga annabi Muhammad. Annabi bai zama manzo ba, amma in ya zo wucewa sai ya ji sallamar dutse. Kaga wannan yana nuna maka kai ne kake ganin kamar duwatsu ba su da rai. Suna da rai, kuma suna da hankali irin nasu da kuma tsarin rayuwa irin nasu. Manzannin Allah sun sani, saboda haka yasa suke ba da umarni. Kuma kaga a wannan hadisin ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari dutse yana mai sallama. To ai wannan ba ma sabo ba ne, ba shakka ya daɗe, akwai misalansa da yawa a rayuwar manzon Allah.
Shine annabi yake cewa kana yusallimu alayya qabla an ub'asa. Akwai dutse a garin Makka wanda yake min sallama tun Allah bai bani manzanci ba. Wannan daga kansa annabi yake ya fara tunanin akwai wani al'amari tare da shi wanda shi bai gane kansa ba. Dutse yana magana yana ji, shine sai manzon Allah ya ce inni la a'rifuhu al'ana, a yanzu haka na san inda dutsen yake. Manzon Allah bai manta wannan dutsen ba. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana bayani game da babu fadli nasabin nabi. Sai al-Imam Muslim ya hada da wannan dalili, ya ce taslimil hajari alaihi qabla nubuwa. Dutse yayi sallama ga Annabi Muhammad kafin Allah ya bashi annabci. Babin kenan, shine hadisi na 2277. Saboda haka yasa in ka dubi tarihin manzon Allah za ka gane cewar annabawa akwai irin kyautar da Allah ya musu, wannan kyauta ya takaita gare su, banda su babu mai samun irin shi. Al'imamun Nawawi da yake sharhin hadisin labarin Annabi Musa, sharhu Sahihi Muslim, a juz'i na 2 shafin 899, al'imamun Nawawi ya ce ya juzu an yakuna arada Musa bi darbil hajari izhara mu'jizatin liqaumihi. Shi kuma al-Imam Nawawi ya ce to malamai kowa da irin fahimtar sa game da abin da Annabi Musa ya yi, kuma ba abin mamaki ba ne abin da ya sa Annabi Musa ya daki wannan dutsen ba wai saboda ya ji haushin abin da dutsen ya yi ba ne, a'a, ya daki dutsen don ya ƙara gwada ma Banu Isra'ila mu'jizar Allah. Yana so ya gwada musu mu'jiza liqaumihi bi athari darbi fil hajari, tunda dukan da ya ma wannan dutsen sai da ya bar alama, ya bar tabo. Yahtamilu annahu uhiya ilai an yadribahu li izharin mu'jiza. Ba mamaki Allah ne ya ce Musa ka daki dutsen don su ƙara gane cewa kai ba wai mutum kawai ba ne, annabin Allah ne. Saboda haka sai Annabi Musa ya daki wannan dutse, sai ga alamomi jikin dutse. Wannan sai ya ƙara ƙarfafa musu imani da Annabi Musa alaihi salam. Kuma wannan yana cikin bayanin Ibn Hajar da ya zo a Fathul Bari. Ibn Hajar yana cewa babu shakka abin da ya sa Annabi Musa ya daki wannan dutse saboda ya nuna mu'ujiza ne ga Banu Isra'il. Yana Fathul Bari mujalla na 6 shafin 305. Ibn Hajar ya ce ƙarƙashin wannan labari, ya ce na ɗaya, innal anbiya'a fi khalqihim wa khuluqihim ala gayatil kamali. Wajibi ne musulmi ya sani su annabawa daga halittarsu zuwa ga halayensu Allah Maɗaukaki ya yi su ne akan makura. Makura, idan aka ce an halicci annabi, to halittar annabi ta kai ƙarshe. Babu wani ɗan adam da halittarsa take samun albarka irin ta wannan annabin. Misali, ba za a taɓa samun ɗan adam wanda halittar jikinsa ya samu albarka irin na manzon Allah ba. Wato shine idan Allah zai halicci annabawa to yana halittansu ne alal kamali, gayatil kamali, ba ma kamala ba, makura. Don haka idan aka ce ga annabi, to kar ma ka yi tunani akwai wanda zai fi annabin nan lafiya, babu shi. Saboda duk irin kyautar da ake ma ɗan adam ta jikinsa, to Allah zai ba mu wannan annabin. Haka kuma duk irin kyauta da za a yi ma ɗan adam ta kyan hali, to Allah zai ba mu wannan annabi. Saboda haka yasa annabawa sun kai makura ta wajen kyan halitta da kyan hali. Abubuwa guda biyu ɗin nan Allah bai rage ba. Me yasa? Saboda ai za ka ɗauka, to idan aka turo annabi mummuna, a ce a to wannan ma Allah da ya turo shi bai so a yadda da shi ba, wannan abu mummuna, wannan ma ai saboda muninsa ba zai karɓa. To sai Allah ya aiko annabi kyakkyawa kuma lafiyayye. Saboda me? Idan an tashi a lahira kar ka samu uzuri. Idan Allah ya ce don me baka bi annabin nan ba, ya ce to annan mummuna ne, na ɗauka ai annabawa ya kamata su zama kyawawa. To sai Allah ya aiko kyakkyawan, kaga ya datse uzurinka, baka da hanzarin da zaka gabatar ma Allah. Wannan yasa Miyagu suka yi amfani da wannan dama saboda su hana mutane gaskanta Annabi Musa alaihi salam. Na ɗaya kenan. Na biyu, man nasaba nabiyyan min al-anbiya ila naqsin fi khilqatihi faqad azahu. Duk wanda ya danganta wani annabi da cewar yana da naƙasa ta halittarsa, ba ma ta halinsa ba, ya ce annabi kaza yana da naƙasa ta halittarsa, faqad azahu, ya cuci wannan annabi. Shi yasa Allah ya ce mu musulmai kar mu cuci Annabi Muhammad kamar yadda Banu Isra'ila suka cuci Annabi Musa. Kaga ai ba dukansa suka yi ba, me suka yi? Magana ce ta baki. Ai Annabi Musa yana da cutar kaza da kaza, maganganu marasa kyau. Amma duk da haka sai Allah ya ce sun cuci Annabi Musa. A ƙa'ida ta musulunci, yukhsha ala fa'iluhu al-kufra, yukhsha ala fa'ilihi al-kufru. Don mutumin da ya aibanta wani annabi, Ibn Hajar ya ce to ana tsammanin wannan mutumi fa yayi ridda. Me yasa aka ce ana tsammani? Saboda akwai sabubba da ake la'akari da su kafin a hukunta ridda ga musulmi. Ba mamaki mutum ya faɗa ne a halin jahilci ko kuma yana da wani uzuri na daban. Amma dai abin da za mu kiyaye shine kar mu danganta na ƙasar halitta ga annabin Allah, kar kuma mu danganta na ƙasar halaye ga annabin Allah. Kowannensu sababi ne na ridda. Allah ka tsare mu. Ibn Hajar ya ce na uku, fihi mu'jizatun zahira li Musa. Wannan abin da ya auku sai ya tabbata mu'jiza ce a fili ƙarara ga Annabi Musa alaihi salam. Wa annal adamiyya yaglibu alaihi tiba'ul bashar. Dan me Annabi Musa yake dukan dutse? Sai Ibn Hajar ya ce ai annabawa mutane ne, tunda mutane ne, ɗabi'a ta ɗan adam takan rinjaye kowanne. Saboda haka zaka ji an ce ai mun ga fuskar manzon Allah ta murtuke, kaga annabi yayi fushi kenan. Kaga an tunzura shi har sai da ta kai ga aka ga fushin ya fito daga a fuskarsa. Akan ce mun ga annabi yayi murmushi har ma dai an ga cikin bakinsa. Wannan yana nuna maka annabawa mutane ne, kuma halitta ta ɗan adam ta kan rinjayi annabin Allah. Don haka yasa don an ce Annabi Musa ya ɗauki sanda yana dukan dutse, wannan ba abin mamaki ba ne, saboda ransa ya ɓaci. Kuma lallai dutsen abin da ya aikata shi a wajen Annabi Musa ba daidai ba ne. Wa yuhtamalu annahu arada bayana mu'jizatin ukhra liqaumihi bi ta'siri ad-darbi, wanda shine Ibn Hajar ya rinjaye da wannan akan cewar Annabi Musa ya daki wannan dutsen ne saboda ya nuna mu'jizar Allah a tare da shi. Wannan ma ya zama wata hanya ce na ƙarfafa imanin Banu Isra'ila. Sai ya ce wa ja'ala Allah ta'ala al'afiyata lahum ala man azahu. Abu na huɗu, Allah ya saka ma annabawa waraka da kuma lafiya. Saboda haka duk wanda ya yi adawa da annabin Allah to shi yake jin kunya. Duk wanda ya ƙiyayya da annabin Allah shi ne yake jin kunya. Saboda haka su annabawa suna da haƙuri, min sabri alal juhali. Me yake nuna maka suna da haƙuri? Annabi Musa ya yi haƙuri akan wannan ƙage da aka yi ta mishi, wannan ƙage da aka masa ana ta yayata labari mara kyau, annabi sai ya yi haƙuri. Wannan sai ya nuna cewa annabawa suna haƙuri akan jahilci, wahtimali adahu. Idan aka samu jahilai sun yi wani aiki mara kyau ga annabin Allah, za ka samu annabi ya yi haƙuri, ya daure komai tsanani. Saboda haka da aka zo yaƙin Uhudu, ai kaga Wahashiyu ya kashe Hamza, baffan Annabi Muhammad, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud. Amma daga baya Wahashiyu ba ya musulunta ba. Yana musulunta, manzon Allah ya ce an gama ta, je ka ci gaba da addini, kamar bai taba shi ba. Abu na biyar, ja'ala Allah ta'ala al'afiyata lahum ala man azahum. Kuma wannan ba shine karo na farko da Banu Isra'ila suke cutar da Annabi Musa ba. Ibn Hajar ya ba da misali da labarin da aka samu. Wannan labarin ya ce bi isnadin hasanin.
Isnadinsa yana da kyau, isnadin hadisin yana da kyau. Riwayar Ahmad bin Mani'in yana littafin al-Musnadinsa, riwayar Sayyidina Ali bin Abi Talib, hadisin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce innal ayatal madhkura nazala fi ta'ani bani Isra'ila ala Musa bi sababi Harun. Wannan ayar da muka karanta, akwai labarin da ya taho kuma wanda Sayyidina Ali yake bayani, ya ce asali abin da banu Isra'ila suka yi na cutar Annabi Musa alaihi salam game da Annabi Haruna ne, li'annahu tawajjaha ma'ahu ila ziyara. Annabi Haruna wan Annabi Musa ne alaihi salam, tunda wansa ne sai suka haɗa kai suka ce za su tafi ziyaran ‘yan uwansu a wani gari. Da suka tafi wannan ziyara, Ibn Hajar ya ce isnadin hadisin yana da kyau, wannan yana cikin Fathul Bari, za ka gan shi a mujallar na 6 shafin 438. Da suka tafi wannan ziyara sai rashin lafiya ya samu Haruna alaihi salam. Wannan rashin lafiya ashe ajali ne, saboda haka sai Annabi Haruna ya rasu. Famata Harun, da Annabi Haruna ya rasu, dama sunnar annabawa ita ce dama a gaggauta jana'iza. Saboda haka Annabi Musa ya wanke shi, ya mai sallah, ya binne shi. Da Annabi Musa ya dawo, sai ya dawo shi kadai. To a nan fata'ana fihi banu Isra'il, banu Isra'ila suka ce kaga mutumin nan ya tafi, sun yi tafiya su biyu, kuma dama mun sani akan samu saɓani a tsakanin shi da wansa, ba mamaki kashe shi yayi. Suke cewa Annabi Musa ya kashe wansa Haruna. Wa qalu anta qataltahu, har dai aka samu waɗanda suka tinkari Annabi Musa da wannan magana, Musa ka kashe Haruna. Annabi Musa ya rasa yadda zai yi ya wanke kansa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala fa barra'ahu Allah ta'ala, Allah sai ya wanke Annabi Musa. Ta yaya? Bi an rafa'a lahum jasada Harun, sai Allah ya ɗago jikin Annabi Haruna ɗin, ya ɗauko gawar gaba ɗayanta, wa huwa mayyitun fa khatabahum, sai ga Annabi Haruna yana magana da banu Isra'ila, yana magana da su kuma ya riga ya mutu. Fa khatabahum, sai ya ce fa bi annahu mata, mutuwa ce ta ajali ta same ni. Ya ba su labarin abin da ya faru, ga abin da ya faru da muka zo mutuwa ta same ni, saboda haka Annabi Musa ya binne ni. Allah sai da ya fito da gawar. To shine baya ga cewar Ibn Hajar ya ce isnadin hadisin yana da kyau, yake kuma nuna cewa akwai malaman da suka raunana wannan hadisin. Wal isnadu da'afun, yana cewa ko da kuwa isnadin hadisin yana da rauni, walau sabata lam yakun fihi ma yamna'u an yakuna fil fariqayn ma'an lisidqi anna kullam minhuma adha Musa. Ai kowane sashi na labarin ya gwada cewar dai an cutar da Annabi Musa alaihi salam. Fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah ya wanke Annabi Musa alaihi salam. Wannan bayani na Ibn Hajar yana cikin Umdatul Qari, zaka gan shi a mujallar na 3 shafi na 229. To ba shakka in ka dubi labarin Annabi Musa zaka ga halin banu Isra'ila gare shi ba hali ne mai daɗi ba. Wannan ya zo a suratul Saffi. Wa idh qala Musa liqaumihi, a lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanansa, ya qaumi, ya ku jama'ata, lima tu'zunani, dan me kuke cutar da ni? Sai da ta kai ga Annabi Musa ya faɗi wannan fa. Kaga wannan yana cikin Alqur'ani, suratul Saffi. Annabi Musa ya ce wa mutanansa, wai don me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, bayan kun san da cewar ni manzo ne na Allah zuwa gare ku. Kaga da kamar bu sani ba ne ma za a ce suna da uzuri. Annabi Musa ya ce sun sani shi manzon Allah ne, amma suke cutar da shi. Shine sai Allah ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Kaga ya nuna cewar duk mutumin da zai yi zalunci da gangan, ba da jahilci ba, da gangan ya turje ma ya abin da ya riga ya san ba shi da kyau, Wannan mutumin ba mamaki da shi da shari'ar Allah sun yi ban kwana. Shine ma'anan falamma zagu azaga Allah. Idan da can kana aikata wani abu mara kyau, baka san abin ba shi da kyau ba, kwatsam sai Allah ya nuna maka hujjar wannan abin ba shi da kyau. Daga lokacin da ka san wannan abin ba shi da kyau, wallahi kar ka yadda ka sake aikatawa. Daga lokacin in ka ƙi bari, to shine abin da Allah yake cewa falamma zagu azaga Allahu qulubahum. In ka ƙi bari, daga lokacin sai Allah ya ce to ku haramta masa shari'a. Shine ma'anan inna Allah la yahdi wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. Domin daga lokacin mutum ya zama fasiki. Da da kake laifin baka sani ba, kana da uzuri. Yanzu da hujja ta tabbata maka wannan abin laifi ne, idan baka bari ba sunanka fasiki. Kuma duk sa'ilin da kake rayuwa da wannan laifi, ka sani kana daɗa shiga haramcin shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ma'anan wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. Akan haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi mana gargaɗi a littafinsa da ake kira Bada'i'ul Fawaidi. Ibn al-Qayyim yayi mana gargaɗi sosai, yana mujallal na 3 shafin 180, ya ce hazara hazara min amraini lahuma awaqiba su'in. Ibn al-Qayyim ya ce ku kiyaye, ku kiyaye abubuwa guda biyu ba su haifar da ƙarshe mai kyau. Allah ka tsare mu. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ku kiyaye, ku kiyaye abubuwa guda biyu ba sa haifar da ƙarshe mai kyau. Na ɗaya, raddul haqqi li mukhalafatihi li hawaka. Na ɗaya, gaskiya ta bayyana sai ka je ranka bai son gaskiyan, amma ka san gaskiya ce, to wallahi ka saba ma ranka a take. Da yawa za ka samu mutum gaskiya ta bayyana gare shi, amma kuma ransa bai so. Ya san wannan abin gaskiya ne ba shakka, amma kuma zuciyarsa ba ta so. To wallahi babban tarko ne na shedan. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan shine na farko, ƙarshensa ba shi da kyau. Idan ka ji ga gaskiya amma ranka ba ta so, ranka bai so, to ka ƙaryata ranka kuma ka tilasta shi ya bi wannan gaskiya. To idan ka yi haka ka tsira, don wani tarko ne mai wahalan tsallakewa. Allah ka samu iya. Fa innaka tu'aqab bi taqlibil qalbi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan ranka ya ƙi gaskiya, nan take sai ka bi ranka, to abin da Allah zai yi, zai juya zuciyarka, zai juya zuciyar, bakinta ya koma ƙasa har ka mutu, shirya ba za ta shiga cikinta ba. Saboda me? Saboda Allah ya maka kyautar da babu kamata. Me kyautar da babu kamata? Wallahi babu kyautan da ta wuce ɗan adam ya san gaskiya. Ai abin da ya sa muke addinin musulunci saboda gaskiya ne. Ba kyautar da ta wuce Allah ya nuna maka gaskiya, ya maka wannan kyauta sai kai watsi da ita, to sai Allah ya juya zuciyar. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce idan Allah ya juya zuciyar, radda ma yaruddu alayka min al-haqqi ra'san, duk wani abin da zai zo maka na gaskiya zaka ga Allah maɗaukaki ya kau da shi. Wala taqbalhu illa idza baraza fi qalibi hawaka. Baka karɓan wani abu sai wanda ya iya shiga zuciyarka da take kife. Kaga kenan ba abin da zaka yarda da shi sai abin da ya saba ma gaskiya. Me dalili? Saboda Suratul An'am aya ta 110, Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Muna juya idanunsu, wato mukan jujjuya ganinsu, mu jujjuya zukatunsu. Me dalili? Saboda ba su yi imani da Alkur'ani ba, ba su yarda da gaskiya ba a karan farko, a karan farko. Shi yasa ita kyauta in ka samu dama, dama sau ɗaya ake ba da ita. Karka ce a bari wannan damar da ta wuce na, amma ta gaba tana zuwa. A'a, damar Allah ɗaya ce, damar Allah ɗaya ce. In ya baka, kar ka yi tsammani za ka sake samunta. Shine abin da ayan na ta tabbatar mana.
Kama lam yu'minu bihi awwala marra, yanda ba su yi imani da shi ba a karon farko, wa nadaruhum fi tughyanihim ya'mahun, sai mu ba su ɗimuwarsu. Saboda haka sai Allah ya bar mutum a cikin wato rudu, kaga mutum yana ta kame-kame, ya tabbata dai bata ta same shi. Fa'aqabahum ala raddil haqqi awwala marra bi an qallaba af'idatahum wa absarahum ba'da zalika. Wannan shine abu na farko. Na biyu fa, na biyu, at-tahawunu bil amri idza hadara waqtu. Idan al'amari ya zo karkare na, idan al'amari na gaskiya ya zo gare ka, to karkare na wannan gaskiyar. Fa innaka in tahawanta bihi, idan ka raina, sabbataka Allah wa aqa'adaka ala maradihi. Hukuncin shine sai Allah ya sa maka nauyin jiki. Don haka yasa idan ka san gaskiya, ka karɓi gaskiyan, karkare na ta. Kaga na farko karɓan, na biyu rainawa. Waɗannan abubuwa guda biyu halaka ne. Sau da yawa za ka samu mutum an zo an gaya masa, ai wane ya faɗi magana, ce ai wane yaron nan, to yaro gaskiya ai tafi ƙarfin yaro, gaskiya ta Allah ce. Ba a wato samun gaskiya ga yaro. Idan ku aka samu gaskiya ga yaro, to wannan gaskiyar ba tashi ba ce, ta Allah ce. Saboda haka in gaskiya ta zo maka kar ka raina. In ka raina, to nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hana ka damar ƙoƙarin samun yardansa. Ya ba mu hujja da aya ta 83 ta Suratu Tauba. Allah ya ce ma annabi, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruji faqul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwwa. Me dalili? Innakum raditum bil qu'udi awwala marra faq'udu ma'al khalifin. Idan Allah ya baka gaskiya, karka daina ta, kar ka ƙaryata, kar ka daina. Abubuwa guda biyu. Ibn Qayyim Jawziya ya ce faman salima min hatainil afataini, idan Allah ya raba ka da waɗannan sharruka guda biyu, ya ce wal baliyatainil azimataini, ya ce faliyahnahi salama, ya ce to kai ana maka madalla da cewa ka tsira a rayuwarka. Abubuwa guda biyu na su ne sababin halakar mafi yawan mutane. Allah ka tsere da mu. To Allah Maɗaukaki ya ce mana, in ka dubi wannan aya, kada mu zama kamar Banu Isra'il, kada mu cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma babu shakka an samu waɗanda sun cuci manzon Allah. An samu tun annabi yana da rai. An samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud shine babba daga cikin duk wani mai sunan Abdullahi, in dai sahabi ne. Saboda son sunan Abdullahi, shi manzon Allah babu sunan da ya fi so a duniya irin Abdullahi. Kaga sunan baban shi ne, sunan baban annabi Abdullahi ko? To kuma in mutum yana da mummunan suna yana musulunta, sai annabi ya canza mai suna Abdullahi, Abdullahi, Abdurrahman, waɗannan sun fi yawa. Don haka in ka dubi sahabbai za ka samu mutum 768, kowanne sunan shi Abdullahi. 700 sahabban manzon Allah. Na ce wane Abdullahi, wane Abdullahi, wanda Ibn Hajar ya jera su a littafin Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba, yana mujallar na 4, shafi na 168 har zuwa shafi na 252, yana rubuta tarihin waɗannan sahabbai masu suna Abdullahi, mutum 700, mutum 768, amma dukkansu babbansu shine Abdullahi bin Mas'ud. Idan aka ce maka Abdullahi dan Mas'udu, to babu wani mai sunan Abdullahi da ya kai shi daraja, babu. Kuma babban sahabi ne na cikin asabiqun al-awwalun, ana daraja shi ƙwarai don yana cikin sahabbai waɗanda sun kafa zauren ilimi, sun bar majalisin ilimi, don ba duk sahabbai ba ne suka iya kafa majalisi. Amma Abdullahi bin Mas'ud, majalisin da ya bari shi ya fi albarka a cikin majalisin sahabban Annabi Muhammad, duk sahabban manzon Allah. Don haka yasa idan ya faɗi hadisi, babu shakka Malaman hadisi suna girmama maganganunsa. Akwai hadisinsa wanda ya taho yana ba da labari, Abdullah bin Mas'ud ya ce kasaman nabiyu kisma, an taɓa zuwa yaƙi, bayan an gama yaƙi sai annabi ya raba ganima. Da ya raba ganima ɗin nan, ka san kuma rabon ganima, Allah ya ba mu annabi damar ya raba ganimar yanda ya so bisa hikima, ba wai son zuciya ba. Saboda haka manzon Allah yana da hikima, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima. Bayan an gama yaƙi, annabi sai ya ɗauki ganimar ya ba ma sabbin musulunta, ya ba su ganima, ya ba su rabo mai yawan gaske. Da ka samu mutum ɗaya an ba shi raƙuma 100, wannan an ba shi awakai 100, mutum ɗaya, wani kuma bai samu ko ɗaya ba. To ka san a nan ake gwada imani, saboda idan mutum imani bai ratsa shi ba, ta hanyar kuɗi za ku rabu. Da matsalar kuɗi ta shigo, wallahi za a rabu, don ba abin da zai sa a ci gaba da zama tare. To lokacin da annabi ya raba, faƙala rajulun min al-ansari, akwai wani mutum yana cikin musulman Madina, an ce sunan shi Mu'tab bin Qushayrin. Mu'tab bin Qushayrin, babu shakka yana cikin munafikai. Kuma hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala, annabi ya sani akwai munafikai a tare da shi, amma annabi bai koran su, shi ya sani amma ya ƙyale su. Annabi sallallahu alaihi wasallam hikimarsa ita ce, da ya hukunta munafikai a saninsa, da yanzu rayuwar da muke yi ta wahala, da rayuwar tana da wahala a gare mu. Saboda haka da ka ji wani mutum a yau ya fito ya ce ai wane munafiki ne, aka yi ka sani? Ya ma aka yi kasan kai ɗin ba munafiki ba ne? Kaga babu mai ba da wannan shaidar sai Allah. Saboda haka yasa annabi shi ya san munafikan, yana kusa da su, amma kuma ba zai magana ba, ba zai fallashe su ba. Yana hangen bayan tafiyarsa irin rayuwar da za mu yi. Inda annabi ya hori munafikai, to da rayuwar da muke a yau muna cikin wahala. A kawai mutum zai bushi iska ya ce ai kai ma munafiki ne. To ba mai iko a yau, babu shi, babu wanda ke da ikon ya ce wani munafiki ne, babu mai sani sai Allah. Allah ka tsare mana imani. To shi wannan mutumin ba shakka munafiki ne, domin annabi ya Allah ya sanar da shi munafikai kuma ya bayyana sunayensu. To Abdullah bin Mas'ud ya ce lokacin da annabi ya yi wannan rabo, wannan mutumin sai ya ce wallahi innaha laqismatun ma urida biha wajhullah. Wallahi innaha laqismatun ma urida biha wajhullahi azza wa jalla. Yace wannan rabo da aka yi, na rantse da Allah ba a nemi dacewa da fuskar Allah da rabon nan ba. Kaji magana da ya faɗa, wai rabon ganimar da annabi yayi bai yi shi don ya dace da fuskar Allah ba. To shi kuma Abdullahi bin Mas'ud da ya ji wannan maganar ta ɓata masa rai. Ya ce la'aqulanna lin-nabi, na rantse da Allah sai na gaya ma annabi magana da kai. Saboda haka Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa ataituhu, na taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi ashabihi, annabi na cikin sahabbai. Fasarartuhu, sai na raɗa masa ta kunne, ce ya rasulullahi kaji kaji ga abin da wani ya faɗa. Fa shakka zalika alaihi, labarin da na kawo sai ya kuntata wa manzon Allah, wato rayuwar manzon Allah sai na ga ransa ya ɓaci, ta gayyara wajhuhu, fuskar manzon Allah ta canza, wa gadiba, annabi ya fusata, hatta wadittu anni lam akun akhbartuhu, har sai da naso a ce ina ma ban gaya ma annabi labarin nan ba. Sun makala can jimawa sai annabi ya ce faman ya'dil idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu. Wannan kalmar ne ta fito daga bakin annabi. Sai annabi ya ce wa zai yi adalci idan Allah da manzo ba su yi ba? Wa zai yi? Manzon Allah abin da ya faɗa kenan. Sai ya ce kad udhiya Musa bi aksara min zalika, an cutar da Annabi Musa fiye da haka, fasabara, Annabi Musa sai ya haƙuri. Manzon Allah ya ce to ni ma hakan zan yi haƙuri. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Magazi, babu gazwatu Ta'if, da kuma Sahihu Muslim, kitabu zakati, babu ita'il mu'allafati qulubuhum alal islam.
Wa tasabburi man qawiya imanuhu. Sunan babin kenan. Al-Imam Muslim ya ce babi da ke ɗauke da bayani akan mutum ya daure, idan ya daure to alama ce take nuna imaninsa yana da ƙarfi. Ashe duk sa'ilin da za a ɓata maka rai ka turje ka daure, dauriyarka gwargwadonta gwargwadon ƙarfin imaninka. Shine hadisi na 1062. Kuma wannan labarin ma Ibn Taymiyya ya kawo shi a littafin As-Sarimul Maslul, wanda ya rubuta akan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah, shafi na 233. Ibn Taymiyya ya ce fa hadhal kalam, wannan maganar da munafikin nan yayi, mimma yujibul qatla, yana daga cikin hujjoji da ke tabbatar da hukuncin kisa akan mutumin bil ittifaqi. Duk malaman sunna sun yadda. Kaga a yau da za a samu wani malami ko wani mutum ya ce ai annabi ba mai adalci ba ne, wannan kalma ta isa ta hukunta ridda gare shi. Wannan kalma ta isa ta hukunta ridda gare shi, kuma ke nuna cewa jininsa ya halatta a zubar. Allah ka tsare mu. Li'annahu ja'ala an-nabiyya zaliman mura'iyan, saboda idan ya ce annabi baya adalci, ai annabi baya nufin dacewa da fuskar Allah, kaga yana nufin annabi azzalimi ne. Na biyu, annabi mai riya ne. Waɗannan ko siffofi ne na kafirai da munafikai. Kaga kenan in ka danganta su ga annabi ka naƙasa darajar manzon Allah. Dama ka'idan ridda kenan, duk wanda ya naƙasa darajar manzon Allah babu shakka hukuncin kisa ne akan shi. وقد صرح النبي بأن هذا من أذى المرسلين. Wannan bakar magana tana cikin wato hanyar da ake cutar da manzannin Allah. Sun maktada fil afwi, amma duk da haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi koyi da Annabi Musa alaihi salam ta wajen me? Ta wajen haƙuri. Ai kaga Annabi Musa yayi haƙuri a lokacin da ake faɗin maganganu marasa kyau a kan shi. Allah ka sa mu iya koyi da annabawa. Da sai mu je aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ci gaba.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala da farko ya ce kada mu zama kamar banu Isra'ila. Kaga kenan mu tsare harsunan mu ba, mu tsare harshe. Kamar yadda aka samu wani ya faɗi magana mara kyau ga annabi Muhammad, ya kamata mu kiyaye. Wanda shi yasa sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, wa qulu qawlan sadida. Duk sa'ilin da za ku yi magana, ku faɗi magana madaidaiciya, ku daina magana ta ɓatanci, magana ta ƙage, magana da za ta zubar da mutuncin wani, ba shi da kyau. Idan kuna yin magana madaidaiciya, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Ashe idan kana yin magana mai kyau, kamar yadda hadisi ya tabbatar, alkalimatu tayyiba sadaka, ka faɗi magana mai daɗi sadaka ne. To baya ga wannan, Allah Maɗaukaki ya ce a dalilin kana faɗin maganganu masu daɗi, kana faranta rayukan mutane, Allah zai gyara maka aikinka baka ma sani ba. Ashe akwai riba, zaman ka lafiya da mutane akwai riba, maganganu da kake yi masu kyau akwai riba. Ka san wani duk kalmar da za ta fito a bakinsa mara kyau ne, ba a zama da shi, da ya fita da magana ta fito ko dai ashar ko gulma ko ɓatanci ga wani, to irin wannan za ka ga ya fi shiga fitina, za ka ga mutum ya fi shiga fitina. Amma idan mutum ya tsare bakinsa, to Allah zai tsare mishi rayuwarsa. Shine ma'anan yuslih lakum a'malakum, Allah ya gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma idan kun tashi a lahira Allah ya gafarta muku zunubanku.
Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda yake bin Allah yake bin manzonsa, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa yayi rabo kuma rabon mai girma. Allah ka samu cikin su. Sai ya ce,
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Inna aradna al-amanata, Allah madaukake ce mun gindaro amana, mun bijiro amana, muka gindaya ta ga sammai wal ardi da ƙasa. Aradna al-amanata, Allah madaukake ya bijiro, ya yi tallar ɗaukan amana ga sama da ƙasa, wal jibal da duwatsu. Wato kenan Allah ya gaya ma sama, ya gaya ma ƙasa, ya gaya ma duwatsu, ga amana za ku ɗauka. Wannan ba wai an umarce ba, amana zaɓi ne, ba wai Allah Maɗaukaki ya tilasta su ba ne. Inda tilastawa ne ba su da zaɓi. Ai kaga a lokacin da Allah yake halittar sama da ƙasa, sai Allah ya ce musu i'tiya tau'an aw karhan, ku bi ni da so da ƙi. Amma a nan wannan zaɓin da Allah ya ba ma sama da ƙasa da duwatsu ba zaɓi ba ne na tilas, an ba su zaɓi, in sun ga za su iya ɗauka to, in ba su iya ɗauka su aji. Ga amana ke sama da ƙasa da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, sun ƙi ɗauka, in ji Allah. Sun ƙi ɗauka saboda mai zaɓi Allah ya ba su, saboda sun san amana tana da nauyi. Wa ashfaqna minha, sun ji tsoronta. Wa hamala hal insanu, amma dai ɗan adam ya ɗauka. Innahu kana zaluman jahula, saboda shi mutum ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan jahilci, sama da ƙasa. Don haka yasa a wasu wurare Allah yake cewa da ya saukar da Alƙur'ani ma dutse da ya tsage. Ai tuntuni dama da aka ce ga amanar dutse ya ce ni ba zan ɗauka ba, saboda ya san tafi ƙarfinsa, amma zuciyar ɗan adam ta ɗauka. In ka dubi bayanin malamin da ake kiransa Muhammadun Al-Ghazali, akwai littafinsa da ya yi akan khuluqul muslim, kyawun hali ga musulmi, sai ya cicciro ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, a ƙarƙashinsu ya cire ladubba na musulunci. Littafin yana da muhimmanci, yana shafin 46, ya ce fa'izan tasara ala zulmi wal jahli kana ala hamlil amanati aqdar. Idan ana neman wanda zai iya ɗaukan amana, to a nemi wanda ya fi ƙarfin zalunci da jahilci. Wanda ya fi ƙarfin zalunci da jahilci. Idan har ka yi nasara, kaga cewar ba ka iya cutan wani, kaga cewar kana da ilimi, domin abubuwa guda biyu ɗin su ne musabbabin halaka. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 29 shafi na 45, ya ce as-sababul awwal, duk inda kaga ɗan adam ya ɓata, dalili na farko huwa zulmu, zalunci ne, zalunci ne. Wasababu sani, dalilin da yasa ɗan adam ya ɓata na biyu, adamul ilmi, rashin ilimi. Abubuwa guda biyun nan in ka haɗa su, babu shakka babu dalilin da yasa ɗan adam yake ɓata illa biyun nan: zalunci, jahilci. Sai ya ce wa zulmu wal jahlu lahuma wasfun bil insanil mazkuri. Shi sa Allah ya kawo su a wannan aya. Allah ya kawo su a wannan aya saboda idan har aka ce mutum ya halaka, to babu makawa ɗayan biyun nan ne, ko dai zaluncinsa ko jahilci. Idan aka ce zalunci, kaga da saninsa ya taka gaskiya, saboda haka ya zama zalumi. Idan ba shi da sani fa, kaga da jahilci. Saboda haka ɗayan biyu ne, ko dai ba a sani ba, ko an yi da gangan. To idan ya zama kayi maganin jahilcin kuma kayi maganin gangancin, to ba maganar azabar Allah gabawa. Kuma yana da kyau mu sani, idan Allah ya magana kan amana, ita amana a cikin Alkur'ani ma'anarta guda uku ne. Alkur'ani gaba ɗaya, duk inda kaga Allah ya yi magana akan amana, to wannan kalma ta amana ala thalathati ma'anin, Ma'ana ta farko, idan Allah ya maganar amana yana nufin farilla allati faradaha Allahu ala ibadihi, a yi kaza a bar kaza, wannan shine amana in Allah ya magana. To a nan misalin sa kenan da wannan aya. Allah ya ce sama da ƙasa da duwatsu ga amana. Mecece amana a nan? Farilla. Farillai ga dole, ga halal, ga haram. Aka ce sama da ƙasa da duwatsu su ɗauka, suka ce ba za su iya ba. Ma'anan farko na amana a cikin Alkur'ani shine farillan Allah. Ta yaya za mu gane? In ka dawo Suratul Anfali aya ta 27, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula. Idan kun yi haka fa wa takhunu amanatikum. Ashe me ake nufi da takhunu Allah war rasula? Ma'ananta la tudi'u ma faradahu Allah alaikum. Ashe ka saba ma farilla, ka saba ma sunnar Manzon Allah. Duk wanda zai ƙi farilla ya ƙi sunna, wanda mutumin ya ci amana. Wa ya fassara? Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. In ka dubi littafan tafsiri zaka gani. Yace saboda haka yasa Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Mun yi tallar amana, mun bijiro amana ga sammai da ƙasa da duwatsu, muka ce ku ɗauki amana, suka ki. Wace amana ce a nan? Amanar a nan ita ce at-ta'atu wal fara'idu allati faradaha Allahu ala ibadihi. Sama kin yadda a miki tsarin farilla da sunna da kaza? Ta ce a banni kawai in bi umarnin Allah. Ƙasa kin yi, saboda haka da sama da ƙasa da duwatsu ba su sabon Allah, saboda an ba su, an tallata musu, kun yadda mu ba ku wannan dama na cewar za ku bi Allah, a ba ku zaɓi kamar yadda Allah ya ba mu ɗan adam zaɓi. Kaga mutum yana da damar ya saba ma Allah, yana da damar ya biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan fassarar Abdullah bin Abbas, ma'anar amana ta farko. Ma'ana ta biyu, idan ka ga amana a cikin Alkur'ani, ma'anar ta ajiya. Akwai wanda zai zo ya baka ajiya sai ce ga amana. Koko idan aka ci ajiya, aka tauye ajiya, sai a ce ai ba amana ba ce. La, duk wata ajiya amana ce. Idan aka ce maka amana a cikin Alkur'ani, ma'ana ta biyu ajiya ce. Don haka yasa a Suratun Nisa'i aya ta 58 Allah Maɗaukaki ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana muku umarni ku mayar da amanoni ga masu su. Kaga ana nufin ku mayar da ajiya ga mai shi. Don haka amana a cikin Alkur'ani a fassara ta biyu tana ɗaukan ma'anar ajiya. Wal fal'ayatu tushiru ila kulli ma yu'tamanu alaihi al-insan. Duk abin da za a baka ajiyansa da kuma ajiya da jingina duk matsayinsu guda ne. Saboda haka yasa taɓa ajiya da taɓa jingina suka zama laifi. Don me? Saboda suna matsayin amana ne. Haramun ne ka taɓa abin da aka baka ajiyansa, haramun ne ka yi aiki da abin da aka baka jinginarsa, sai dai idan za a yi tsada da kai, kuɗin da ka bayar a rage daga abin da ka yi amfani da wannan kayan. Za ka samu mutum ya karɓi a jinginar gona yana ta noma ta shekara 10 yana noma gona ta jingina. Wannan haramun ne. Aka ce jingina amana ce, ba ka taɓawa, babu hali a taɓa. Wannan ita ce fassara ta biyu ta kalmar amana, tana zuwa da ma'anar jingina. In ka dubi littafin Almuhalla na Ibn Hazmi, mujallar na 7 shafi na 137, Ibn Hazmi yana magana game da amana, ya ce fardun ala man auda'at indahu wadi'atan, duk wanda aka bashi ajiya farilla ne. Na farko hifzuha, ya tsare wannan abin. Na biyu radduha ila sahibiha idza talabaha minhu. Idan aka cewa daga ajiya baka da ikon tabawa, saboda haka in kuɗi ne in ka kulle shi haka zaka ajiye, ba yadda za a yi ka sarrafa wannan dukiyar sai da izinin mai ita. Idan ma za ka taɓa wannan dukiya to dole sai ka sanar da wanda ya baka wannan ajiyan.
Idan ka sanar da shi to yana da ɗan sauƙi. Akwai malaman da suke ganin ma idan ya halatta, to da shi mai dukiyar da kai da aka halatta ma dukkanku kuna cikin haramun. Kaga kenan ko da dukiyar taka ce a matsayin jingina, baka da ikon izinin a sarrafa. Ka ba da jingina, ka ba da izinin a sarrafa wannan jingina, duk da haka an yi laifi. Allah shi kare mu. Akwai hadisi da aka samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin yana da tsawo, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah yake cewa yukaffiru dhunuba kullaha illa al-amana. Farkon maganar manzon Allah kenan. Komai ka sani Allah maɗaukaki yana gafarta wa mutum, ko da idan ka je jihadi, to jihadin nan ta dalilinsa za a yafe maka komai, amma fa banda amana. Ita amana ba a yafe ta sai an mai da ita. Shi yasa Allah yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati. Don haka ko da mutum mutuwar shahada yayi, idan ya zama akwai jingina a hannunsa bai mayar ba, ko akwai amanar wani da ya ci, to wallahi wannan mutuwar shahada tashi ba ta goge masa laifi a wajen Allah. Yana da hadisi mai tsawo, kuma ba mu da lokaci. Sannan na uku, amana in ta zo a cikin Alƙur'ani, waradat bihi al-amanatu fil Qur'an. Idan kalmar amana ta zo a cikin Alƙur'ani tana nufin tsare mutunci. Idan mutum ya tsare mutuncinsa akan cewa ne ya tsare amana. Wannan yana daga cikin larabcin Alƙur'ani, saboda labarin da ya taho a Suratul Qasas, wanda ‘yar wani dattijo take ce ma mahaifinta, inna khaira manista ajarta alƙawiyul amin. Alƙawiyu mai ƙarfi, al'aminu mai tsare mutunci. Saboda yadda ta ga Annabi Musa yana ƙoƙarin raba kansa da sha'awar mata, take ba wa babanta shawara game da amanar Annabi Musa alaihi salam. To don haka amana ga Alƙur'ani ba ta wuce waɗannan abubuwa guda uku. Amma a nan zahiri ma'anar amanan shine at-taklifu alladhi kallafa Allah ta'ala bihi ibadahu. Kaga ma'anan farko, kamar yadda Abdullah bin Abbas ya fassara, kuma ya zo a sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim a juz'i na 2 shafi na 168. Amanar da Allah ya bijiro masammai da ƙasa, wato shine Allah ya gaya musu zai ɗora musu aiki, suka ce a'a, ba sa buƙata. Allah ya ba su su dinga ɗaukan umarninsa, kare ba su wannan dama, kare ba su zaɓi irin wanda Allah ya ba mu ɗan adam. Akwai sharhi game da wannan ƙarshen suran, yanda suran nan ta zo ƙarshe, wallahi akwai ilimi yanda Allah ya tsara, akwai hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya zo ta bayanin Jamaluddin Al-Qasimi a tafsirinsa, ya ce in ka dubi ƙarshen tafsirin ƙarshen Suratul Ahzabi, yanda Allah ya kawo ƙarshenta, ya kawo shi da tsari wanda ulama badi'i, malaman albadi'u suke cewa raddul ajzi ala sadari. Wato masana suna faɗin wani nau'in ilimi wanda Allah ya ƙara wannan sura da shi. Don in ka dubi suran yadda ta ɗauko bayani farkonta, Allah yana aibanta munafikai, Allah ya faɗi sakayyar da ya yi wa munafikai a duniya, wanda aka ba mu misali da yaƙin Alkhandak, gazwatul Ahzabi, har dai aka zo da bayanin annabawa, wanda ƙarshenta aka zo da labarin Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce to kada ku cuci Annabi Muhammad yanda Banu Isra'ila suka cutar da Annabi Musa alaihi salam. Kaga farkon suran dama ana tsare mutuncin manzon Allah ne har zuwa ƙarshen suran, sai zamanto Allah yana gyara halayen mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ita wannan amana da Allah ya ba mu, me ya ce a gaba?
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Sai Allah ya ce li yu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqati, lalle ne Allah zai yi azaba ga Ga munafikai maza da mata, wal mushrikina wal mushrikat, da kafirai maza da mata. Sai Allah ya ce wa yatubu Allahu alal mu'minin, amma Allah zai yafe wa muminai maza, wal mu'minati, da kuma muminai mata. Wannan rahama ce babba, rahama ce babba. Allah ya yi maganar amana, ka duba duk girmanta. To Allah bai ce zai kama mu idan mun tauye amanar ba, sai ya ce zai gafarta wa mumini. Ai ba wa mumini ba zai ci amana ba, zai iya cin wannan amana, amma tun da ka yi imani to Allah zai yafe maka. Allah ka yafe mana. Shine sai ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah mai yawan jin kai ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.